Na fi son kamar yadda na fara, duk da na taɓa kwaikwayon nata a baya kaɗan, na yi wani challenge na Rarara.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum, barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban bakuwa. Na san mutane da yawa wasu sun san wannan fuska, wasu ba sani ba. Kuma kun san tsohon jaruma ce kuma sabuwar jaruma. Ina so zaki gabatar mana da kanki.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Maryam Intete.
To, Maryam Intete. Za ki ba mu ɗan takaitaccen tarihinki, sunanki, full name ɗinki, inda kika tashi, aka haife ki, ɗan rayuwar da kika yi har kika kawo a haka.
To, kamar dai yadda na faɗa, sunana Maryam Intete, amma full name ɗina shine Maryam Abubakar. Intete dai suna ne kawai.
Tun ana yin Ta ta eh ta ta ta.
Nickname. A'a, ba shi bane.
To shikenan, ya aka samu Intete?
Babana ya samu.
To shi ne yin tata tata ne.
A ba shi bane.
To shikenan, ina ji. A ina aka haife ki?
An haife ni a Lagos, na yi rayuwa a Kano, daga baya na koma Saudiya.
Ta. Maryam, za mu fara ɗan tambayoyi. For me dai, ko in ce majority, ni a inda na san ki, na san ki sanda kina zaman Saudiya. Eh, iwa. Lokacin da kike zaman Saudiya nan na san ki farkon shigowar TikTok. A nan dai na san ki Maryam, Maryam Intete, har sai da na daga baya na fara ganewa cewa ma ai ga ma mahaifiyanki. Kuma muka ci gaba da respecting din juna. To me yasa kika fara, ya aka kika je Saudi?
To, karatu ne ya kai ni, kuma bayan na je ina karatu a Saudiya, kuma sai na shiga cikin mutanen mu Hausawa, kuma nake wani dan business wanda zai dinga kawo min kuɗi.
Na fahimta. So bayan kin dawo daga Saudiya, duk da dai already kowa ya san mahaifiyarki fim ce, kuma sai kika zo kika fara harkar fim. Kin fara harkar fim ne tun kafin ki tafi Saudiya ko kuma sai da kika dawo kika fara harkar fim?
Eh, to gaskiya sai da na dawo ma abin ya shiga raina har na fara.
Kika fara
harkar fim.
To dama dai aka ce wai kyan ɗa ya gaji ubansa ko mahaifiyarsa. Kowa ya san Umma, ita maybe yanzu idan ta fita waje ma irin normal ba ta wannan dressing din nata ba ma ba gane ta ake ba. So like nan gaba za ki iya kwaikwayon irin wannan character tata ko kuma dai kin fi so kamar yadda kika fara?
Eh, to gaskiya na fi son kamar yadda na fara, duk da na taɓa kwaikwayon nata a baya kaɗan, na yi wani challenge na Rarara. To kuma daga baya gaskiya baran iya ci gaba da yi ba, saboda baran iya ba.
Me yasa ba za ki iya ba?
Saboda mamanmu gaskiya idan ta saka kayan nan nata na acting, to in ta saka shi a jikinta to rikidewa take yi, ta koma kamar ba mutum ba, rabi mutum rabi aljan. To kaga bare yiwu na iya ba gaskiya, baran iya ba.
Ba za ki iya irin kwaikwayon ta ba, kin fi so ki ci gaba da acting ɗinki ya like yadda kike. To me yasa za ki bar wannan character ta zauna haka?
Eh, to ba barin ta aka yi ba, tunda ita ma bata daina fim ba.
To haka ne ai. To duk da abin da nake so ku gane shine duk wanda yake kallon fim kowa ya san 'yar auta mama. So wannan ƙarasa mana.
Ɗanta ne.
Ni ɗanta ne, ita kuma 'yarta ce. So ta ce ba za ta iya character irin mamanta ba, don haka ku yi mata ca, ni ba ruwana. Da kika shigo irin harkar Kannywood, akwai wani ƙalubale da kika samu kafin ki shiga ko kuma dai kawai success kika shiga?
To, Kannywood dai tana cike da ƙalubale kala-kala.
Haka ne.
Babu wanda zai ce bai taɓa riskan wani ƙalubale ba.
Haka ne.
To amma gaskiya, to zan ce alhamdulillah, tunda na haɗu da mutanen arziki.
Da rayuwar Saudiya da kika yi da rayuwar Najeriya da kike yanzu, wace rayuwa ce kika fi jin daɗin ta?
Rayuwar Saudiya tana da daɗi kuma kana samun 'yan canji. Ita kuma rayuwar Najeriya, kai, duka ina son su gaskiya.
Eh, amma wanne kika fi jin daɗi?
To, a son samu dai Najeriya, saboda mamana nake santa. Saudiya kuma saboda ra'ayin kaina.
Eh, wacce rayuwa ce kika fi jin daɗi? Ta Saudiya ko kuma ta Najeriya?
Gaskiya duka ina son su.
Eh, wanne kika fi jin daɗi?
Duka ina son su.
Kamar a ce miki da zaman Zurot ne da zaman Rijiyar Zaki, wanda kika fi so? Ai normal akwai wanda ya fi miki daɗi.
Gaskiya ba wanda ya fi, suna kunnen doki.
Eh, amma wanne kika fi jin daɗi?
Duka.
Zaɓi ɗaya. Saudiya ko Najeriya? Saudiya ko Najeriya?
Duka. Saudiya fa, kar ka manta Ka'aba na can fa.
Ai rayuwa
Ita kuma Najeriya mamana na nan. Kai, duka.
Ba dai za ki zaɓa ba. Yaushe za ki aure? Ni akwai mutane da suka zo suka ce za su aure ki, kin ki ba su dama, kin ce ki aure bai gaban ki.
Su zo.
Eh?
Su zo.
To shine yaushe ki aure?
Ni ko yau ko gobe aka samu miji zan yi aure.
Kalli nan ki faɗa.
Ko gobe aka samu miji zan yi aure. Mace ce ni, ya Abdul.
Duka ba su zo maza wanda za su aure ki ne?
Ba su zo ba gaskiya.
Ko dai ba su yi miki ba ne?
Kai, ba su zo ba ne. Inda sun zo zan yi.
Inda da mazan auren sun zo zan yi?
Zan yi.
Zaki. Sauran wayanda kika yi soyayya da su duka ba su ba magana aure ne?
Yaudara ta suka yi suka tafi, ba magana aure.
Kamar yaudare su. Ke ba ki yaudare su ba?
Ni gaskiya ban yaudare su ba.
To kun ji, a inda miji ya shirya kuma Mai kuɗi ko dai nawa ne?
Ya fito. Wallahi duk wanda Allah ya bani ban da zaɓi.
Mai rufin asiri? Mai rufin asiri?
Gaskiya na ma fi son mai rufin asirin.
Ba kya son mai irin kuɗi?
To. Ya Abdul, akwai duniya akwai lahira.
To ne kika fi so?
Duka. Duk wanda ya zo.
Duk wanda ya zo.
In mai kuɗin ne alhamdulillah, in talakan ne ma alhamdulillah. Ina godiya ga Allah.
A cikin fina-finan da kika yi jagoranta ko in ce kika shiga cikin su, wani fim ne irin ya yi daidai da halayyarki?
Ya daidai da halayyata? Komai da komai. Kusan ɗaya. Naja'atu. Naja'atu. Mahaifiyata ce Sila.
Shi ne daidai da halayyarki?
Eh, gaskiya ya kusa daidai da halayya.
Kaɗan ne babu a ciki. Ok. A matsayinki na jaruma a cikin Kannywood, wani irin matsayi kike so ki kai?
To, Allah shi ne shaida. Ina so in kai wani matsayi. Ni komai na rayuwata ina yin sa ne da akan in taimakawa al'umma. Ina son hakan a rayuwata. To matsayin da nake so in kai a Kannywood, babban matsayi. Special one, babba.
Wanda za ki ringa samun kuɗi ki taimaka wasu ko kuma?
Alhamdulillah, wanda zan dinga samun kuɗi mana, ya Abdul.
Ai ki ringa samun kuɗi ki taimaka wa na na ƙasa da ke, wani kina son ki kai wannan matsayin.
Na ƙasa da ni.
To Allah Ubangiji ya kai ki.
Insha Allah. Amin.
Da a rayuwarki akwai wani abu da aka taɓa miki na baƙin ciki wanda ba za ki manta da shi ba?
Da yawa.
To kamar take lissafa mana biyar ko uku ko biyu.
Gaskiya da yawa.
To lissafa mana.
To, akwai wani abu da ya faru a TikTok. Wani bidiyo ne da aka yi, wata ta yi bidiyon. Da ta yi bidiyon sai aka tsokane ta a TikTok. Da aka tsokane ta sai na zo ni ma na yi wannan bidiyon. Na tsokanan kenan. To ban san bidiyon za a dawo da shi bayan wasu shekaru 2 ne ma da suka wuce, sai suka dawo da bidiyon. To mutanen arziki suka dinga kira na suna cewa, "Maryam, lafiya? Me ya kai ki yin wannan bidiyon kaza kaza?" To gaskiya ban ji daɗin abun ba.
Na gane.
Na farko kenan.
To na biyu?
Na biyu kuma shi ma akwai wani live da muka taɓa yi da G-Fresh. A cikin live ɗin da mutane sun tsaya sun saurari abin da ya faru daga live ɗin har ƙarshe, ba za su yanke mun hukunci ba. Irin ko su ɗauka ban da tarbiyya ko ne abin, a'a, tunda ni duk a magana na ban yi maganan da babu rashin tarbiyya ba a ciki gaskiya. To shi ma wannan ban ji daɗi ba. Ya kamata kuma a ce ana mana, ana kyautata mana zato.
Uzuri. Zato.
Yauwa.
Haka ne. Ok. To kuma wani abu aka yi miki na farin ciki wanda shi ma ba za ki manta da shi ba?
Ta.
Suna da yawa shi ma.
To shi ma ɗan tsakuro mana, ki ɗan ya fata mana.
To, gaskiya suna da yawa, ba ma su faɗi ba ne.
Kamar ya ba su faɗi ba?
Eh, to ai farin ciki, farin ciki.
Eh mana, to ki Dan tsakura mana mana.
kawai.
Dan tsakura mana, ki dan ya fata mana, ki dan bayyana mana. Da mu da masu sauraro da kuma 'yan comment section. Kin san su ne jigon tafiya, sai da su 'yan kunan bakin wake.
Yan comment section ba.
'Yan comment section ba.
Gaskiya suna da yawa.
To shine nace ki dan tsafata mana irin ɗan yanayin.
To, kwanaki akwai abin da ya faru akan mamata. Wani case ne shi ma dai haka dai. To wallahi yanayin yadda mutane suka fito suka dinga bibiyan abin a wurina da wurin wa'inda makusantana ne, sai na ji daɗin abin sosai, don ban taɓa tunanin cewa idan na yi kuka za a share min hawaye ba.
Share miki hawaye da wuri ba.
Ban taɓa wannan tunanin ba.
Na gani.
To gaskiya na ji daɗi sosai.
To masha Allah. Kin taɓa soyayya da ɗan Kannywood?
Eh.
Me yasa kuka rabu?
Ya aka kasan mun rabu?
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar
Rabu.
Ok, kuna soyayyar?
A'a, mun rabu.
Ok, to ai shine. Me yasa kuka rabu?
To, ni ma wallahi yanzu ina ce maka ga dalilin rabuwan baran ce ba.
Yasa kuka rabu?
Wallahi ya Abdul, ban san dalili ba.
Ok. Za ki yi auren ɗan Kannywood?
Eh, a baya ina son hakan. Amma yanzu to.
Za ki yi auren ɗan Kannywood?
Eh.
Ok. Yanzu a cikin masana'antar Kannywood sai aka ce miki a rayuwa ba za ki taɓa aure ba sai dai ki aure ɗan cikin Kannywood. Wa kike ganin za ki zama aure da shi?
Eh, wanda yake so na yake ƙaunata.
Misali ne ai, wannan ɗan zaɓi ne na baki. Wa kike gani a cikin masana'antar Kano rankatakaf ɗinta complete, ba ki ga mutum sama da dubu ɗaruruwa, mutum ɗaya a ce ki ce za ki zama aure da shi, ko da ba ki taɓa soyayya da shi ba, bai taɓa kallon ki, wa ki tana za ki aura?
Gaskiya yanzu bana ce ba.
A misali ne ai, duka duka yanzu cikin Kano samari gaba ɗaya a ce babu, misali ne, wa ke gani?
No, ni ina yin soyayya, in nayi soyayya.
Ok, kin yi da su da yawa?
Ra'ayin, a'a. Ra'ayin da ya yi min shi zan iya aura gaskiya.
Wa ke ganin kamar za ki aura, misali a ce ba za ki auri kowa ba sai ɗan Kano?
Gaskiya ban sani ba. Gaskiya babu dai yanzu.
Dukan
Babu, babu.
Dukan su ba wani wanda za ki iya aura?
Eh. Babu.
A cikin Kano, duka 'yan Kano don ka takau?
Babu gaskiya, sai wanda yake so na.
So bari lissafa miki mutum 10 a cikin sa ce suna son ki. Su wa za ki aura? Garzali Miko, Razaki, Ramadan Booth.
Ina jin ka.
A cikin ukun nan wa yake ganin da ke aura?
A cikin mutum uku nan?
Eh.
Babu. Yaya Ramadan yayana ne.
To ai misali na ce.
Yaya wancan da ka faɗa shi ma yayana ne.
Waye Wance wanne?
Yaya Razaki.
Eh.
Eh, yayana ne.
Eh.
Yaya wannan.
To, a cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Shi ma yayana ne.
LSB ko Razaki?
Razaki.
Eh.
LSB.
LSB.
Eh.
LSB kika zaɓa?
Eh. Na zaɓi
Faɗa min halin LSB guda uku.
LSB yana da kirki kuma yana da mutunci, kuma mun saba da shi tun ina Saudiya har na dawo Najeriya.
Saboda wannan daɗewa ne sa kika zaɓe shi?
A'a, yana da kirki kuma yana ban shawarwari na gari.
Ok. Tsakanin Razaki da MK Yarima?
MK Yarima kuma?
Eh, MK dai. Eh.
MK kuma?
MK ɗin dai.
Duka.
Zaɓi ɗaya.
Dukansu.
Me yasa shi wancan kika zaɓi LSB?
Eh.
Ok, duk su ba su da kirki?
A'a, duka suna da kirki kuma dukansu sun yi wannan, amma ai zaɓa ka ce.
Eh.
Shi yasa na zaɓi Razaki.
Me yasa kika zaɓi Razaki?
Sabida Razaki to ya ɗan ba da wata 'yar gudunmawa kaɗan dai.
To, tsakanin Razaki
Eh.
da Gaza Garzali Miko?
Shi ɗin.
Waye shi ɗin, Razaki? Garzali Miko. Me yasa kika zaɓi?
Saboda ko ba komai dai an taimake ni, kuma na gode, a saka da alkhairi.
Cikin mutum biyu ki zaɓa, zaɓi na ƙarshe.
Ta.
Sultan ko Ɗan Hajiya?
Ya Naziru Ɗan Hajiya da ya Sultan?
Eh.
Kai, duka.
Zaɓi mutum ɗaya.
A'a, duka wallahi.
Zaɓi mutum ɗaya.
Wallahi duka.
Wani shawara za ki ba yara matasa mata masu sha'awar shigowa cikin harkar Kannywood a matsayin ki na wanda ke ciki kuma ke ma kike matakin matashiya?
Alhamdulillah. Gaskiya shawarar da zan ba ma wa mata masu tasowa ita ce, kar ka ga wai TikTok ana yi, ana samun ɗaukaka a TikTok na farar ɗaya ko ake cewa.
Operation ba ɗaukaka ba.
Yawwa.
Da su wannan trending.
To, ba ɗaukaka za a ce musu ba, trending kam. Kar ka ga kana yin trending don ka saki waƙa guda ɗaya kana trending a TikTok, kai tunanin cewar wai haka fim yake. A'a, in kin shigo harkar fim, na farko sai kin tsara kanki, kin tsara mutuncin kanki. Shi fa fim ba hauka yake so da baragada ba, nitsatsin mutane fim yake so. In baki nitsi ba ma, wa zai kira ki ya saki a fim ɗin? Babu. To gaskiya wannan dai shine dai da zan ba su.
Yadda takaitacciyar shawara Ok. To, kun tattauna mu da Maryam Intete. Muna godiya kuma za mu ci gaba da kawo muku dubbin al'umma. Cat.